الصحة، حيث أنزل الله القرآن بلسان عربي مبين وجعله هداية للناس أجمعين، وفرض على عباده الصيام وجعله مطهرا لنفوسهم من الذنوب والآثام، وأنزل عليهم الدين القويم وشرع لهم فيه شرائع الذي أخرجهم به من الظلمات إلى النور. وأصلي وأسلم على أفضل من قرأ القرآن وصلى وصام، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. وبعد، السلام عليكم.
Wa alaikum salam.
Muna ma Allah madaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a yau Lahadi 13 ga watan Ramadana, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1422, wanda ya daidai da 25 ga watan 4 2022 miladiya, in hakan ya inganta. Bayan Allah, muka lura da kyau yadda muke kallon kwanakin suna tafiya, ya kamata a ce tunaninmu yana ƙara canjawa, al'amuranmu suna sake juyawa. Kai za ka kaddara jiya ne aka fara karatun nan, yanzu wani an ce mai yau 13 ga watan Ramadana zai tunanin ma ba a kai wannan kwanakin ba, saboda yadda kwanakin suke gudu. Ya kamata lokacin da ya guzuri ya yi, in kana da hankali, bizu ya ce cewa lokacin guzuri ya yi in kana da hankali. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Ya kamata ne mu farka, mu hankalta, mai guzuri tun ranar kiyama, saboda kwanakin suna tafiya, ba jiran ka ba ake yi, ballantana a ce wani abu. Lokacin da Allah madaukakin sarki ya kaddara kwananka ya kare, mala'ikan mutuwa ya kawo maka ziyara, to ba za a jinkirta maka ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ba mu ikon aikata alkhairi a cikin kwanakin da ya rage mana a cikin Ramadan. Arma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
Allah madaukakin sarki ke gaya mana kisan saniya a cikin Suratul Bakara, wanda Suratul Bakara muka kalla sura ce wanda take da albarka da daraja, kamar ne tabbata daga harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta fi dai kowace sura tsawo a cikin Qur'ani. A cikin ta aka samu ayan da ya fi kowane aya daraja cikin Qur'ani. A cikin ta aka samu ayan da ya fi kowane aya tsawo cikin Qur'ani. Sannan kuma duk wani abu da ya zo cikin Suratul Fatiha wanda ya zo mujmal, to za ka samu Suratul Bakara ta yi tafsirin shi. Kaga maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allah ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaquna alladhi ja'ala lakum dinga jerowa. Kaga wannan tafsilin ibadan yake yi. Iyyaka na'budu bitawhidi, iyyaka na'budu bisalati, iyyaka na'budu bizakati, iyyaka na'budu bisawmi. Zaka samu suran akwai duk wani ummahatul manhiyat, ma'ana duk wasu uwaye manya-manyan hani akwai ta cikin Suratul Baqara. Duk wani awamir, umurni manya-manya akwai a cikin Suratul Baqara. Tana magana akan munafukai tsantsa da muminai tsantsa da kafirai tsantsa. Duka suran ta ba mu labari. Galibi za ka sun tana tafiya tana ta magana akan Yahudawa da halin da suke ciki da aikin da suke da abubuwan da suke musulunci tun a lokacin Annabi Musa har zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wayannan Yahudin sun san Qur'anin ko sun san annabin gaskiya ne, wanda suka karanta a Taura cikin su sun tabbatar mu cewa lalle manzon Allah an yi bishara da cikin littafin su, wa rasul ya tafi ba ismuhu Ahmad, ga sunan shi, ga alaman shi, ga yin Allah ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun san sifan manzon Allah kamar yadda zaka san sifan yayansu. Amma me ya hana su imani? Wa jahadu biha wastaikanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Zalunci ne kawai da girman kai. Safiya bintu Huyay Ta ce tana zaune a cikin gidansu, sai babanta yana zaune, sai ɗan uwan shi ya zo, sai ya ce na ji an ce wannan mutumin ya bayyana. Sai ce to mu je mu gan shi mana. Da mahaifinta da ɗan uwan shi suka tashi suka duba manzon Allah sallama. Da suka dawo sai yake ce ma uban Safiya, shi Huyay bin Akhtal, sai yake ce mai ahuwa huwa, shin wannan Muhammadun ne kuwa? Sai ya ce wallahi shi ne. Kaga ya arifunahu kama ya arifuna abnahu, sun san sifan manzon Allah cikin Attaura, sun san wane ne shi, an yi bisharar zai zo, aka faɗi sifofin shi. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, da wancan Huyay ibn al-Akhtal suka je suka gani shi dan uwan shi, yana zuwa sai dan uwan ya ce mutu yanzu me kake gani? Safiya tana zaune tana ji, ya za a yanzu? Sai ya ce wallahi ni ba wani abu a tsakanin shi sai dai kulla gaba ma baqitu, gaba ne tsakanin da Muhammadu har duniya ta nade. Shi yasa annabi ce girman kai rawanin tsiya, in ji Bahaushe, ko ba ka ba? In kika ga gaskiya aka nuna kika ki karɓa, to kina da girman kai, kina da wani rawani na tsiya. Annabi ya ce shedan Abu Huraira ya damƙe shedan, ya ce sake shi zai faɗa mai gaskiya, saboda yana zuwa yana satan kayan da aka ije na baitul mali. Ƙarshe dai da ya gaya mai ya ce kaza da kaza da sauransu, zan gaya ma. Annabi ya ce makareci ne, amma abin da ya faɗa gaskiya ne. Gaskiya in ce ganta ko a wurin waye ba a mata taurin kai, karbanta ake a sallama. Ballantana kina da ilimi akan abu, a zo a gaya miki kuma kice ke bake dawo zaki ba. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne gare ta bayan Allah. A taƙaice dai ita Safiya tana jin iyayenta suna wannan saboda tsabar taurin kai irin na Yahudanci, bai sa fa sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sun san annabi ne, sun gamsu annabi ne, sun ga sifofin shi, amma ba za su imani ba. Allah ya kare mu. Wannan sura manzon Allah ya ce akhadhuha baraka. In kina karanta suratul Bakara akwai albarka a ciki. Wa tarkuha khasara, barinta kuma asara ne, inji manzon Allah.
Sallallahu.
Wala yutiquha al-batala, annabi ce in zaman kashe wando ba sa iya bakara. In dai kana daga cikin yan zaman banza, to bakara tana faskara ma mutum. Shi yasa annabi ya ce duk gidan da ake karanta bakara shaidanu ba sa zama a gidan. Amma za ku samu yau shaidanu sun cika gidajen mutane. Wannan yar wayan da kike gani, shedancin da ake kallo galibi da ita yafi alkhairin da ake jawa da ita. Wannan wayan a hannun yan mata da samari da sauransu, in ka an aka gwara alkhairin da suke yi da ita da kishiyan alkhairi, kishiyan yafi alkhairin yawa. Duk lokacin da aka ce ana samun tumbele a gida, hotuna na banza, fina-finai na batsa da sauransu, wa'innan abubuwan suna gayyato shedanu. Wallahi ko da fim na Hausa ne wannan kiɗa da ke gani, fim na Hausa ai ba tarbiyya ce koyarwa ba. Duk da suna ikirarin cewa su ɗin tarbiyya suke koyarwa. Kuma a cikinmu akwai masu goyon bayan cewa fim ɗin Hausa suna koyar da tarbiyya ne. Su abin da suke da'awa kenan. Kuma in kika kalla a fili, ke in aka ce abu tarbiyya ne, ke kin san shi. Annabi ta ismu ma haka fi nafsika. In dai abu laifi ne, to zaka yana maka susa a rai. Yanzu wanda ke da'awan cewa fim ɗin Hausa suna koyar da tarbiyya, da za ki ce Allah ya kaddara yanki ta zama irin fim ɗin Hausa, ya za ta ji a ranta? Suna koyar da tarbiyya, sai mutum ya ce maka ai tarbiyya sai koyarwa, sai ka ce Allah ya kaddara matanka ta zama irin fim ɗin Hausa. Wata mata ce a'udhu billahi. Me yasa? Saboda shi ya san ba tarbiyya ake koyarwa ba. Amma a islamiyya a ganta fa, shi bai shakka, ‘ya'yanta ba sa shakka su ci kunya, wancan bai shakka, ba wani mai shakkan jin kunya wani abu. Da suna nan da hankali hankali, yanzu abin ya fara canjawa har da awawa suke. Bayan suna da'awan cewa tarbiyya suke, yanzu ana da'awan cewa ma ka gina ka ba yan fim ɗin Hausa zakka ya fi ka gina islamiyya. Haka wani fito ya faɗa cikin su, ka ba su zakkan dukiyanka ya fi lada akan ka gina islamiyya, saboda suna taya malamai tarbiyya ne. In suna taya malamai tarbiyya ne, ke aka ce Allah zaki zama. Wallahi yau a ce yau an haska kin zama irin fim Hausa, ke da kanki a unguwanku za a ce kai anya irin gidan su wani, za a ce ku mai jaji, ta samu matsala. Allah ya kare mu. Bayan Allah, duk lokacin da aka ce maka alkhairi ya zo, kai ƙoƙari ka bi shi. Ire-iren wannan ababuwan suna gayyato shi a cikin gidaje, ko da irin wannan kiɗe-kiɗen ne.
Hanyar koran shaidanu a gida, gaskiyar lamari a ƙaurace ma waƙoƙin banza da hotuna wanda marasa amfani na batsa da sauransu. Inda hotuna a wayoyinku na batsa da wani abin duk ki goge su. Wannan ababuwan yana gayyato shaidanu a gida. Sannan kuma karanta suratul bakara, annabi ya ce yana koran shaidanu a cikin gida. In ba ki karantawa a kai kin gaji, ki sa wayanki, ko karamin waya ne ai tana da asusun da ake ije Qur'ani a ciki, ko ba haka ba? Ballantana babba, a kwakwalwanta kawai akwai babban asusu, bayan a sa mata wani asusun daban. Karamin waya in kwakwalwanta ba zai ɗauka ba, tana da asusun da ake ijewa. Ki sa suratul bakara ki kunna a gidanku, annabi ya ce yana koran shaidanu. Ba ki karanta bakara ba, ba ki sa a waya ba, kuma kin gayyato waƙoƙi, kin gayyato kaza, da wani dalilin shaidanu ba su cika mana gidaje ba? A da aka karanta suratul bakara, annabi ya ce yana koran shaidanu a cikin gidaje. Kun ga sai mu dage wannan mu cije. Wannan aya wanda aka samu musayan yawu tsakanin Annabi Musa da mutanen shi. Wa idh qala Musa li qaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara qalu atattakhidhuna huzwa qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina. Qala inna rabbaka yubayyin lana ma hi qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tu'maruna. Faf'alu ma tu'maruna. Kaga Annabi Musa mutanen shi matsala ya faru. Mutum ne tajiri, babban mai kuɗi, gashi ya tsufa kuma bai da ɗa. Sai zan akwai ɗan ɗan uwan shi, shi kuma ya ƙosa ya ci gado. Ai dama in baka da mai gado, akwai wanda yake da gado yake cin gado da fardu, akwai mai cin gado da ta'asib, da asibanci. To shi wannan ba shi ya haife shi ba, amma yana da gadon shi. Sai ya ce to ai wannan dattijon fa ya ƙi mutu, ga kuma dukiya. Shi yana son ya gaggauta ma kanshi kawo gado. Sai je sai ya kashe wannan dattijo a matsayin shi na ɗan ɗan uwan shi. Da ya kashe dattijo sai ya ɗauke shi, sai ya kai shi wata unguwa, sai ya ije. Safiya ya yi, ya ce to shi bai ga ɗan uwan baban shi ba, yanzu ya za a yi, bari ya je ya ci giya. Ya je ya ce ina ni ban ga ƙanin babana ba, ya ɓata kaza, sai aka ce ai an kashe shi, an kashe, ga ya can an kashe, ce wallahi ku kashe mun ɗan uwan baba sai an yaƙi yau. Amma wa ya kashe shi? Shi ya kashe ɗan uwan baban shi. Da ya kashe sai ya bar da shi nan unguwa, sai ya kashe wani unguwa iji. Da manufan ai a haka babu yadda za a yi a gane shi ya kashe shi, kuma zai fito ya faɗa akan cewa an kashe mai ɗan uwa. Da ya fito yayi wannan faɗan, abu fa ta zama yaƙi tsakanin kabilan shi da wancan kabila. Aka ce tunda annabi na raye, Annabi Musa na raye, to yanzu me ya hana mu tashi mu je gurin Annabi Musa mu mai fatawa? Aka ce to yanzu a daina wannan fitina, a tashi a je a sami Annabi Musa a mai fatawan ga abin da ke gudana. Annabin Allah Annabi Musa, mutanen suka taho suka sami Annabi Musa. Duk lokacin da mutum yake da gadon ka, akwai abubuwan da suke hana cin gado. Abubuwa guda uku in suka ratsa ba gado tsakanin wanda ya kamata ka gaje shi. Babanki ne shi ya haife ki. In abu ɗayan uku ya ratsa tsakaninku da shi babu gado. Wa yamna'u shakhsa min al-mirasi wahidatun min ilali thalathi, sai ce riqun wa qatlun wa ikhtilafu dinin fa an fadlan shakku kal yaqini. Gado ababuwa guda uku suna hana cin gado. Riqun, in mutum bawa ne ba inda za a ci gado. Wa katlun, in ka kashe wanda za ka gada baka cin gadon shi. Yanzu a rashin sa'a wani sai ya kashe baban shi, to in ya kashe baban shi ko an zo rabon gado ba shi daga cikin wanda za a ba gado. In baban shi shine wanda ya fi kowa kuɗi a Zariya, ba za a ba wannan mutumin wanda ya kashe baban shi gado ba, ko da ko shi kaɗai ne uban ya haifa. Sannan waqti lafu dini, ya ga samu sabanin addini, ɗa da uba musulmi, wannan musulmi wannan arne, to ɗayansu ba zai ci gadon ɗaya ba. Ina fata mun gane. Yanzu a kaddara a ce a cikin 'ya'yan Obasanjo wani ya musulunta, sai Allah ya kaddara mu Obasanjo yau sai ya mutu, ko kuma a'a dan Obasanjo nan da ya musulunta sai ya rasu, shi ma yana da dukiya, to Obasanjo ba zai ci gadon wannan nan ba. Saboda me? An samu ikhtilafu dini. Addinin musulunci in kun raba jaha da kai da wanda baya cin gadon ka.
To kaga wannan mutumin gaggawan cin gado da ya ta haramta mai me? Ta haramta mai gado. Ya ce yanzu abin da ya kamata da ya kashe, aka ce a je wurin Annabi Musa. Aka zo aka sami Annabi Musa, aka ce mai ga abin da ke gudana. Annabi Musa ya ce to inna Allah ya'murukum, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara. Annabi Musa ya ce musu lalle Allah na umurtan ku, inna Allah ya'murukum. Wa nake umurtan su? Annabi Musa ba a karan kanshi ke faɗan maganan ba. Me ya ce? Inna Allah ya'murukum an tadhbahu bakara. Allah yana umurtan ku ku yanka saniya, za ku gane wanda ya kashe dan uwanku. Kun ga wannan bakaran sai ya kawo shi a matsayin me? Na kira. Na kira kuwa in aka ce a ɗauki abu kaza cikin kaza, yana nan ko irin kala ka ɗauka. Je ba mun ce ba samu mana wata a cikin ku ta ja mana baki, ai ba ma yi da suna ba. A ce a samu wata ta ja baki, duk wanda ta taso a cikin ku ita ce ba za ta me? Za ta ja baki. Da mun ce kande taso, to wa za ta taso a cikin ku? Mun ayyana. Amma sai aka ce wata ta taso a cikin ku ta ja mana baki. To wannan sai muka amfani shi a na kira, sai muka ce da Allah a wajen nan ka kira mana wata mace, tsohuwa ne, yarinya ne, gajeruwa ne, baka ne, fara ne, wa aka ce a kira? Mace. In dai ta ansa sunan mace, ko da kaman wannan ne sunanta wa? Mace. Duk da mata suna cewa wannan mutum ne ba mace ba ne. Yarinya ta fito haka nan, sai aka ce ku riƙe sai ce ai ba mutum ba mace ba ne, wannan mutum ne. Wato mutum ya yi shamil kenan, ita mace kenan akwai abin da ke bambanta ta da wa? Da mutum, sai ta kai wani mataki kenan take zama mace. Amma islahin Hausa ba, ban san inda wa'annan matan suka samu cewa ita wannan yarinyar mutum ne ba mace ba misali. Kila suna da istilahi. Amma aka ce kira mana mace, tsohuwa, yarinya, gajeruwa, fara, baka, in dai mace ne sunanta wa? Mace. Inna Allah ya amurkum an tadhbahu bakara. Yace Allah na umurtan ku yanka saniya ko wata irin kala. An kawo na kira. Kalu atattakhiduna huzwa. Ke bayan Allah, wannan mutum ba zai ba mu ji karatu da kyau ba. Wa'annan mutanen da Annabi Musa ya ce musu Allah yana umurtan ku yanka saniya, suka ce atattakhiduna huzwa. Annabi Musa izgili za ka yi mana? Bayan baka kalla inna Allah sai da ya taukidi, ya amurukum an tadhbahu bakara. Allah na umurtan ku yanka saniya. Suka ce Annabi Musa izgili za ka yi mana? Kaga irin ta'addancin da Yahudawa suka yi ma Annabi Musa, wanda a sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a samu wanda amma annabi irin wannan ta'addancin ba. Sabon annabi sai dai tambaya, wanda mutum na cikin duhu ya nemi ya za a yi. Annabi ya ce Allah ya farlanta muku hajji. Wani sahabi ya ce ma annabi duk shekara? Annabi ya shiru ya kau da kai. Ya sake cewa Rasulullah fi kulli amin. Annabi ya sake kau da kai. Ya sake na uku, a fi kulli amin, duk shekara ne annabi? Annabi ya sake kau da kai. Sai annabi ya ce ba duk shekara ba ne ba, shekara a sau ɗaya in kai aikin hajji. Annabi ya ce law qultu na'am la wajabat, walau wajabat mastata'tu. Annabi ya ce da na ce eh duk shekara da ta zama wajibi, da kuma an wajabta muku ba za ku iya ba. Kaga shi tambaya da yake yi na annabi ya fayyace mai duk shekara ne za a yi, su kuma wannan tambaya ne fa na ta'addanci. Allah ya ce ku yanka sance, Annabi Musa izgili kake mana? Yace qala a'udhu billahi an akuna minal jahilina, ina neman tsarin Allah madaukakin sarki zama daga cikin jahili. Sai suka ce me? Qalu qulna rabbaka, sai Annabi Musa ka roƙa mana Ubangijinka mana, yubayyin lana ma hi, ya gaya mana ya take shekarunta. Imam Sa'adi a cikin littafinsa da ya sami Tafsir Karimur Rahman fi tafsir Kalamil Mannan, tafsirin Imam Sa'adi ya ce mahi ai ma sinnuha, yar shekara nawa? Inna Allah ya amurkum an tazbahu bakara, ku yanka saniya. Sai aka ce wai ka roƙa mana Allahnka ya gaya mana mahiya wata iri shekarunta nawa. Ke da aka ce wata ta mana baki a nan, wata ce to yar shekara nawa muke da buƙata? Ai ba yar shekara ake da buƙata ba, wani irin alkala ake da buƙata a cikin kunne ake so a zo a samu ta mana baki.
Yanzu abin da ake da buƙata wurin Banu Isra'ilawa, su kama saniya kawai su yanka. In sun yanka saniya, za a fayyace musu abin da suke cikin duhu. Amma suka ce Annabi Musa izgili ke musu. Annabi Musa ya ce shi ba jahili ba ne ba. A baya ga tauhidi, Allah ne bai ce faɗi wannan magana. To ka gaya mana shekaranta nawa? Annabi Musa ya ce kala innahu yaqulu, lalle fa Allah madaukakin sarki ya ce innaha bakaratun, wata irin kalan sa, ya sake kawo shi matsayin na kira, innaha bakaratun, wata irin saniya ne, la faridun, ba tsohuwa ba, wala bikirun, kuma ba budurwa ba, awanun baina zalika, tana kusa da wancan, tana kusa da nan, yar tsakiya, ba budurwa ba saniyan, ba kuma tsohuwa ba. Yace kuma faf'alu ma tu'maruna, ku yi ƙoƙarin aikata abin da aka yi muku umarni. Kaga sun kara maka kansu tanni, ko ba haka ba? An ce ku yanka saniya, an ce a'a, a gaya mana saniyan izgili kace mana, sai ce ba izgili ba ne. To tunda ba izgili ba ne, yar shekara nawa? Aka to ga shekarunta, ba tsohuwa ba budurwa ba. Kaga yanzu an baka aiki, yanzu a ce ka je ka samu mace ba tsohuwa ba, ba budurwa ba. Wata kana ganin ta ba tsohuwa ba ne, kuma ta tsufa. Idan ta mun gane, wata Allah ya mata halitta mai kyau, in ka ganta da 'ya'yanta sai ka kasa gano wane ne uwan a cikin su, ko ba ka ba? Akwai wacce ma za ta je anguwa ba ta tafiya da wasu daga cikin 'ya'yanta, saboda akan kasa wace kannin ke ce kanni na ne. Wannan Allah ya mata halitta mai kyau, baka bambanta da uwan. A ce ka samu mana ɗaya tsaka tsakiya, ba tsohuwa ba, ba budurwa ba. Ai ko wannan akwai tsanantawa bayan Allah. In aka je aka ce maka dan Allah ka samu mana mace budurwa, duk unguwan da ka je akwai abukar. Aka ce tsohuwa, duk unguwan da ka je akwai tsohuwa. An ce maka tsohuwa, aka ce ai maman su, kakan su wani tsohuwa ce. Amma a ce maka tsaka tsakiya, ba tsohuwa ba budurwa ba, ta fara haihuwa kuma bata gama ba, ba kuma wacce bata fara haihuwa ba. Ake da buƙatar irin kalan wannan saniyan ku kamo ku yanka. Ake da Annabi Musa ce faf'alu ma tu'maruna, abin da ake nema fa ku aikata abin da aka yi muku umarni ku aikata shi. Har ma sai suka sake cewa bi.
قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Allah maɗaukaki take ci gaba da cewa qalu inna rabbaka yubayyin lana ma launuha qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra faqi'un launuha tasurru an-nazirina. Kaga a can an ce su yanka saniya, suka ce a gaya musu shekara nawa, aka gaya musu ga irinta. Ya ce faf'alu ma tu'maruna, ku fa aikata abin da aka ce muku. Sai suka sake cewa a'a, ka sake roƙon mana Ubangijinka yubayyana lana ma launuha, wata irin kala kuma. Yanzu dan girman Allah, wanda aka ce kai ka yanka saniya, yanzu ko ki aka zo aka ce dan Allah kira mana mai ruwa, ana wahalar ruwa a unguwar nan misali, sai maman ki ta ce je ki bakin titi ki taro mana mai ruwa, ta ayyana miki kalan wani mai ruwa, za ki samu yaro, za ki samu mai bakaken jarka, kilan jarkan shi farare ne, kilan jarkan gajejjeru ne, kilan dogaye ne, kilan ya wanke jarkan ko shi bai wanke ba, shi din fari ne, mai ake nima a samo mai ruwa. Take ce mamatu wani irin kala, yaro ko babba? To ka samu dan tsaka tsakiya ne. To dan tsaka tsakiya baba gajere ne ko dogo za a kira miki? Ai kila ma sai kin sha tafi ranan. Ai da an ce miki je ki nemo mai ruwa, an riga an miki kasafin abin da ke miki yana a cikin ƙwaƙwalwa. Abin me ake da buƙata a gidanku kawai ruwan. Ina fata mun gane, ba wai ana da bukatan kalan mai ruwan ba ne. A'a, me ake da buƙata? Ruwan ake da buƙata. Je ki nemo mai ruwa, baki ne, mummuna ne, kyakkyawa ne, gajere ne, ba shi ake da buƙata ba. Kawai a zo ya zo a samu mai ruwan. Amma kika ce suka sake cewa ka kira mana Ubangijinka ka tambaye shi ma launuha, wata irin kala. Mun ji shekarunta, yanzu ba tsohuwa ba budurwa ba, to kala ba wata irin kala. Sai ya ce ne qala innahu yaqulu innaha bakaratun safra, ya ce wata irin kalan saniya ne safra wanda take yalo mai ruwan kwai. Yace kuma faqi'ul launuha, launin yalan nata dare ke, ya ake ce ma yalo in za a ce yalan ne sarfan na bai da Bai da kala ne a Hausa? Aka ce ne fari tar, baki sulub ko wuluk, jazir. To shi yalo ya ake ce mai? Bayan Allah, yaran ku ne fa.
Ga yana sun ce yellow shar.
Yalo shar. Kun ga Larabawa suna da wani abubuwa ga baki ɗaya. Sukan ce asfar faƙi, asfar faƙi, yalan ya kai makura. Sukan ce abyad nasir, faritar. To kin ga shi fari tar, sai ce abyad nasir. Akhdar nadir, kore shatab. Sannan kuma misali aswad halik, baki wulik. In aka ce, in Laraba su siffanta maka abu baki, a ce bakin ya kai makura, za su ce maka ne aswad halik. In suka ce halik, ha'un da alifin maddi da lamun ɗinki da kafin, ya zama baki wulik, aswad halik, akhdar nadir, abyad nasir, ahmar faqi. A wancan asfar shine faqi, wannan kuma ahmar faqi, fa'i ya zamanto ja zir. To kaga su Laraba suna da bambanci wani abubuwan. In aka ce asfar faqi, wanda yake yalo, yalo shar, to yalon ya kai makuran yalo, amma kuma tasurrun nazirina, in mai kallo ya kalle ta za ta burge shi. Kaga an siffanta da sifofi guda uku duka masu wahala. Innaha bakaratun safra, saniya ce yalo, faqi'ul launuha, yalon kuma dari ke zallan yalo. Sannan kuma kasancewar shi zallan yalo, tasurrun nazirina, ba wanda ya cutar da ke ba, wanda ya gani zai burge shi. Akwai bakin da in ka gani zai maka abin nan. Wai wani na shi baki ne, sai yake aibanta wani a matsayin shi na baki, baki ne fa sosai. Sai ya ce sun tashi a nan kudu sun je wani anguwa, ana cikin gaddama suna sai wani ya ce kaga wani baki irin shi kawai yaran suna gaddama su, sai ce kaga wani baki. Shi kuma a daidai lokacin anguwansu ya bar ban wani gori cewa shi baki ne, bayan shi ma wannan din baki ne. Yana ganin wani sai ya ce suka ce kaga wani baki irin shi da sai ya zo yake ce babace shi wanda raba lana masalan wanda sai ya halka huda ba kafin ya tashi a gaya mai, ya ce yanzu kai kana ce ma wani baki ga yanda kake, to yana barin gurin kuma sai Allah ya saka buga misali da shi. To din da aka ce baki kirin kirin, na taba ganin wani bakin mutum, wallahi har yanzu ban sake maimaita ganin bakin mutum irin shi ba a rayuwa na. Ban taba ganin halittar mutum mai bakin wannan mutumin ba. Wanda muke tare da su, mun taso a Gombe daga makaranta haka, mun taso daga ɓangaren mu za mu je akwai masallaci da muke zuwa tilawa dama duk da safe aka gama karatu na makaranta mukan je can. To akan hanya muna tare mu wurin biyar, sai mutumin ya doso, dukkan wanda muke tare sai da ya ɗauki, sai da ya shiru, aka tsaya kai ana kallon wannan bawan Allah. Ban taba ganin bakin mutum irin shi ba, kuma har yau ban sake maimaita ganin mutum baki irin wannan mutumin ba. Duk inda ake ce miki baki, aswad halik, wani lokaci suka ce aswad tsaila sani, bakin ya kai makura. To nan kaga yalo ce, amma yalon ba wanda zai baki haushi ba. Duk da wasu malamai suna cewa wai ba a samun saniya yalo, sai dai wai ka ce nan ai asfar, sai ka ce mata ja. Gaskiya ja daban. Ja shine ahmar, asfar shine wanda yake mai ruwan kwai. To hakan nan din ake da buƙata, dole ka fasara shi a matsayin shi na mai ruwan kwai. Kuma mai ruwan kwan wata iri, ruwan kwan zallan madarar ruwan kwai yake. Sannan kuma tasurun nazirina, duk wanda ya ganta za ta burge shi. Shaddadu fa shaddada Allahu alaihim, sun nemi tsanani, Allah sai ya kara musu tsanani. Shi yasa annabi ya ce inna dina yusrun fama shadda dinu ahadun illa ghalaba. Annabi ya ce musulunci mai sauƙi ne, duk wanda ya tsananta ba zai iya ba. Yanzu kika zo zaki sallah da daddare a ɗakin ki, kika sallah, kika yi raka'a biyu, raka'a uku, raka'a huɗu, kika kin gaji, sai ki kwanta. Zaki raka'a 10, 11, kin yi shida. Da kika kwanta an jima kika tashi, kin jikinki ya huta, sai ki sake kawo biyu ya zama takwas, ki sake kawo biyu ya zama 10, ki kawo wuturinki, shikenan Sai ki ci gaba da bacci. Amma wai kina jin bacci, kina gidi, kina sallah, addinin musulunci baya son wannan. Shi yasa musulunci annabi ya ce ahabbul a'mali ila Allah adwamuha wa in kalla. Aikin da Allah ya fi so shine wanda aka dimanta ana yi kuɗaɗen kaɗan ne. Yanzu ki ɗaukan makanki duk a Ramadana kina yin raka'a 11 da ake yi, amma ɗabi'an ki ta da ki shine in ba a Ramadana ba raka'a uku ke yi, wuturi kawai ke yi. Idan ana cewa shafa'i da wuturi, amma dai galibi malaman abin sun ja cewa wuturi ake cewa. To kin ɗauki wuturi ko raka'a ɗaya ko raka'a uku, shine kullum in kike sallar isha'i zaki raka'a uku ki kwanta. To Allah ya fi son irin wannan bautan akan ki raka'a 11 gobe ki kasa. Addinin musulunci na da sauƙi, ki ɗauki abin da za ki iya, kar ki tsananta. An ce a yi kaza ko ito shikenan. Annabi duk in aka bashi zaɓi sai ya ɗauki mafi sauƙin. Ki bi a hankali, komi da ka gani a hankali yake samu ya cika. Ina jin daɗin wani latifa na malaman adabi suke ce annahu fa min at-tabi'i anna kulla fannin wa ilmin tabda'u bi muhawalatin naqisa tarqa wa tatimmu ala marri zaman. Kowane ilimi da kowane fanni tabda'u bi muhawalatin naqisa, a hankali take faruwa. Tun ana koya miki alif, a je makarantar allo a ce allo baki kaza kaza da sauransu, a gama, a ce yanzu kin gama wannan, a rubuta miki allo ki kai ki karanta Fatiha, ki zo na kaza har ki zo ki sauka. Tabda'u bi muhawalatin naqisa, sai ce tarka wata timmu ala marri zaman. Wata nan sai ki zama kike karanta da makarantar allon islamiya, baban ki nasa a ja hannunki a kai ki, an waye gari kuke riƙe da islamiya. Tabda'u bi muhawalatin naqisa. Addinin musulunci duk abin da zaka yi ka bi shi a hankali. In kana yi kaɗan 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 har jikinka zai saba, wata rana ka yi mai yawa. Duk wanda ya ce miki ya zo na yau ya yi sauka a rana ɗaya a lokaci ɗaya, ba ranar ya fara ba. In ya ce zai yi yau zai iya gajiya, amma tun yana iya yin izu ɗaya, ya zo biyu, ya zo uku, ya zo biyar. Wasu almajirai malamin sai ya zo yake shajja'a su akan sallah, sallan dare. Ai shi duk inda ya tashi sallah izu 5 yake yi a raka'a ɗaya. A cikin ɗaliban bayan an gama cin tuwo bayan sallar isha'i, wani ce ni biyu sai na jaraba. Wa'inda suka jaraba, wani ce ni zan yi izufi uku, ai zan yi izufi 2 a raka'a ɗaya, izufi 2 a raka'a ɗaya, izufi 1 a raka'an ƙarshe, wuturi kenan, zai izu 5. Wani ce to ni zan yi izufi 5 ne a raka'an farko, in yi 5 raka'a na biyu, in yi 2 a raka'a na uku, raka'a nawa, izufi uzu nawa? 12. Tun da ya miƙe ya fara izu 1, 2, ya kai izu 5, da ya samu ya rabu izu 5 a raka'an farko. Amma wallahi sauran raka'a biyun da ya ragu mai zai cika da izu 5 na biyu da izu 2 na ƙarshe a zaune, ya ƙara ke raka'a na biyu, ya ƙara ke na uku, kuma dukkan nusu da Fatiha ya kasa makaranta surar. Na farko dai ya gaji a tsaye, lokacin da ya ruku ya ce duhu duhu yake gani, me yake gani, oho. Da ya zauna dai ba zai iya miƙewa ya ci gaba da raka'a na biyu ba. Haka ne ya karanta Fatiha a zaune, ya ruku a zaune, ya sujuda a zaune, haka raka'a na uku ita ba. Daga nan gurin ya ce wallahi kwanciya yi a nan gurin, bai kuma tashi ba. Ranar nan bai tilawan dare ba, bai komai ba. Haka nan dole da duk dole ya haƙura. Tun daga na gane cewa tabda'u bi muhawalatin naqisa, a hankali yake farawa. Wata ran za a waye gari ki tsaya da izu 5 din lafiya lau. Ana ba da labarin wani daga cikin gangaren a cikin ƙasar nan namu, an ce an samu riwaya yana yin muturi da Qur'ani. In ya miƙe, in ya tsaya gam, in ya ce alhamdulillahi, alif lam mim, sai ya zo min aljinnati wan nas, nan zai yi ruku'u. Yana tsaye gam. Kuma wanda suka yi mu'amala da su ce riwayan ta inganta. Ala ayyata halin bayan Allah, wannan yana ɗauke da ma'anan ko yana jawo mana dalilin akan cewa duk abin da zaka yi, kai abin da zaka iya. Kakka tsananta. Kin ga nan Banu Isra'ila sun tsananta, sai Allah ya tsananta musu. An ce kawai ku yanka saniya, suka ce to irin shekara nawa? Aka ce ba tsohuwa ba budurwa ba, ga tsakiya. To mun ji wannan, to kuma ya kalanta? Allah ya ce safra yalo faqi'ul launaha, yalan nata surfan zallan yalo, kuma tasurun naziri, tana burge mai kallanta. Wani malamin ya ce tabbas shi an taɓa nuna mai saniya yalo gata, da Allah ya ce tasurun naziri nan, ya ce kuma wallahi tasurun naziri. Da ya ganta dai a waya ya ganta, amma kuma sarratu, in ka kalle ta sai ta burge ka. Kaga kalan ba mai cutarwa ba ne. Yanzu akwai kalan da ana shiga shi ce wannan wallahi wancan hijabin kashe mu ido yake yi.
Kin taɓa faɗan wannan kalan magana misali? Kun taɓa zuwa wani wuri kilan da wata hijab ce, wallahi hijabin wancan kashe mutum yana ɗan yi haka misali. Me yasa kalan nashi ya kai makura? Allah madaukakin sarki ya ce tasurun nazirina harama mu ci gaba.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقرة تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون. قال إنه يقول إنها بقرة لا ذلول تثير الأرض ولا تسقي الحرث مسلمة لا شية فيها. قالوا الآن جئت بالحق فذبحوها وما كادوا يفعلون.
Allah ya ci gaba da labari, ba da labari cewa qalu lana rabbuka yubayyin lana ma hiya inna al-baqara tashabaha alaina wa inna insha Allah lamutadun. Qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la tasqi al-hartha musallamatun la shiyata fiha. Qalu al-ana ji'ta bil haqqi fadhabahuha wa ma kadu yaf'aluna. Suka sake ce ma Annabi Musa, ud'u lana rabbaka, ki roƙa mana Ubangijinka, yubayyin lana ma hi, ya gaya mana wannan saniyan wai wata irin kalan saniya ne. Inna al-baqara tashabaha alaina, mu fa shanun sun rikice mana, akwai baka, akwai ja, akwai kaza, akwai kaza, mu mun kasa ganewa. Wa inna insha Allah la muhtaduna. Sun ji wahala, suka ce in Allah ya yanzu ko za mu shiryu, kowace irin kala aka gaya mana za mu bi. Yanzu ki aka ce miki kira mai ruwa, kika ce mama wani iri za a ce in dai ba gajere ba ne kake kira shi. Allah miki jarba ki a bakin titi ana lafta rana ki dinga ganin dogaye. Ko a ce miki ta kin samu bakin irin kuma Allah ya arziki da masu ruwan duka jajaye suke wucewa ta ungoku. A ce ba ce yau baki kawai ake son bakin mai ruwa. Wannan tambaya ne na ta'annitanci, ta'addanci wallahi bayan Allah. Akwai abin da ke kin san in kika tambayi mamanki wallahi baki mata adalci, baki girmama ta ba. An zo an ce kawai kira mai ruwa, sai ki ce wani irin kalan mutum, mamanki san ganin shi take yi ko gobe me ake da buƙata? Ba fushi ake da buƙata ba, duk kalan shi ba a buƙatar kalan shi, kawai ruwan shi ne ake da buƙata a gidan. Suka ce shanin sun mana iltibasi, sun rikice mana, amma yanzu insha Allah za mu shiri, ba za mu sake maimaita tambaya ba. Allah ya ce qala innahu yaqulu, Allah fa yana sake cewa innaha bakratun, wata irin kalan saniya ne, la zalulun, ba horarriya bace. Zalul shine saniya horarriya, tuthirul arda, wanda ake noma take huda ƙasa, ake huda ƙasa da ita. Wala taskil harsa, ba kuma sanin da ake shayar da ruwa da ita ba, ba wanda ake shayar da shuka ba. Musallamatun, ba ta da ciwo komai, ba ta da aibi, ba ta da kirci, ba taɓa ji mata ciwo ba, ba ta da wani kala na gyambo a jikinta. Ko ce za ka ce ana son mace budurwa amma wanda ba ta da tabo, ai maganin banza ne. Zai yi a ce ba tabo, ya ke ce wallahi na taɓa faɗo a gadon mamanmu na kuje wuri kaza sai da aka yi ɗinki ko kaza, ko dai ba komai a duba gwiwanki bana, ko rurrufen da kila kuje ki misali, ko kuma akwai tabon da yake a jikinki baki sanya yaushe kika ji shi ba ma. Allah ya ce tun da sake wannan, qala innahu yaqulu innaha baqaratun la dhalulun tuthiru al-arda wa la taski al-harsa musallamatun la shiyata fiha. Aka ce musa saniya ne la dhalulun, ba fa horarriyar saniya ake nima ba. Duk da an samu wancan kalolin a baya, kin ka sake tsanantawa, an ce ba budurwa ba tsohuwa ba, aka ce kuma yelo, kuma yelon cikakken yelo wanda ya ganta tana burge shi. Suka sake cewa to a sake abin ya rikice mana, mun kasa ganewa, yar shekaru kaza ga kuma kala kala kaza, sai kuma ta burge mai kallo. To yanzu abin da muke da buƙata ne insha Allah daga yau aka gaya mana mun kanu. Aka ce to sifanta wata irin saniya ce la zalulun, ba horarriya bace, tuthirul arda, wanda take noma, ake noma da ita, wala taskil harsa, ba kuma wacce ke shayar da ruwa shuka ruwa ba, musallamatun, kubutacciya akan duk wani aibi, la shiyata fiha, ba ta da wani kala wanda ba wancan yalan ba. Ina fatan mun gane. Musallamatun la shiyata, kaga wannan wasu ne daban. La zalulun, ba horarriya ba. Kaga sai an tambaye masu saniyan, dan Allah saniyan nan ana noma da ita? Tuthirul arda, kaga ba horarriya bace, ba wacce taɓa yin noma ba. Wala taskil harsa, ba wacce taɓa shayar da ruwa ba. Kuma musallamatun, ba ta da aibin komai.
La shiyata fiha, ba ta da wani alama na wani kala wanda ba wannan kalan ba. Ko ke yanzu a ce ana son jikinki kawai kalan zallan kalan jikinki, ai maganin banza ne. Kin taba kujewa wurin yayi baki, ko fara ce ki, ko ke baka ce, kin taba konewa wurin ya canza kala, ko dole dai sai an samu wani tabo a jikinki wanda ya saba ma shine ainihin halittar jikinki. Balantana yana da matuƙar wahala ka samu wani irin kalan dabba a ce maka kalan shi wannan shine kala zallan shi sarfan, sai ka ɗan samu wani ɗofa ne a jikinta. Da za a samu wannan saniyan yalo, duk jikinta yalo ne kaf, sai a goshinta a samu ɗan ɗigon fari kaɗan banda ita. Lashi ya tafi ha, Allah ya ce ba ta da wani kala ko mun kankantan shi a jikinta banda wannan yalan. Dan Allah wannan ba ƙarshi ba ne. Suka ce qalul ana ji'ita bil haqqi. Yanzu fa Annabi Musa ka zo da magana bayyananniya na gaskiya. Da duka ana samun matsala, amma yanzu tunda wahala ta kai makura, al'ana ji'ita bil haqqi, yanzu ka zo da gaskiya. Za su bi, amma akan me? Akan sun sha wahala. Yanzu giyan girman Allah, ko ki aka ce nemo mana kaza, kika dinga tsananta tambaya, wala suke sha wahala. Umar dan Khattab ko Abdullahi bin Umar, wani daga mutane ya zo aikin haji, sai ya ce wa Abdullahi dan Umar, ya kake ganin Hajar al-Aswad in na samu dama? Sai ce ka sumbace shi. Ya sake ce mai, ara'aita in ban iya sumbata ba fa? Ya ce kai ishara, ka taɓe shi, ma'ana ka taɓa haka sai ka sumbaci hannunka. In ce da ake hajiya misali ko an so ki sumbance shi ne, in bakin ki bai kai ba sai ki taɓa sai ki sumbaci hannunki. Ya ce to ka taɓa sai ka sumbaci hannunka. Ya ce to ara'aita in lam asad, ya kace gani nan Umar in na kasa sa hannuna? Sai ce ke mai ishara. Haka annabi ya ce ai sai ki ɗauki kamar wani sanda sai ki ishara ga Hajar Aswad ki nuna shi haka. Bakin dutse ne. In kina son ganin dan aljanna a duniya, ki tafi aikin haji. Hajarul Aswad daga cikin gidan aljanna ya fito aka yi shi a nan gurin.
Allah.
Ya taba shiga aljanna wannan dutsen. Annabi ya ce fari ne tar kaman kankara, amma zunubin dan adam ya mai da shi baki. Me laifin shi? Daga aljanna ya fito Hajarul Aswad. Ya ce to ka kai mai nuni. Ya ce kai, sai ya ce kai, wai kai ba daga ina kake? Sai ce daga Yaman. Ya ce fa za ara'aita fil yamni, in kana da ara'aitan ka bashi a Yaman, in ka zo nan ka tambayi addini ya zaka yi kawai. Ya ce ara'aita kaza, ara'aita kaza, ya ce fa za ara'aita fil yamni idza kadimta al makkata, in ka zo maka bar ara'aita a can Yaman. Kaga nan cewa me Allah ya ce la tasalu an ashiya in tubda lakum tasu'ukum wa in tasalu anha hina yunzal alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha. Yace kan ku riƙa tambaya akan abubuwa, ku yi tambayoyi. In kuka na tambaya ba lokacin da ake saukar da Qur'ani, za mu yi muku bayanin wani abu ku kasa yi. Wani zai ce ma annabi, ya Rasulullahi, wai babana na ina? Annabi ya kau da kai. Sake cewa annabi babana ya an kashe shi, amma ya matsayin shi? Ya kau da kai. Ya Rasulullahi, babana sai ce ina wuta. La yantiqu an hawa. Sanin wannan abu mai amfani, mai zai mai amfani? La yadurru wala yanfa. Amma yanzu sanin cewa baban shi na wuta ya fitar da shi, ya shiga cikin wata damuwa daban. Allah madaukakin sarki ci gaba da su labarin banu Isra'ilawa cewa ga dai irin kallon saniyan ku kuka tsananta ma kanku, aka yi muku bayani da kuka ji wahala, sai ce qalu al'ana ji'ita bil haqqi, yanzu to ka zo da gaskiya. Fa dhabahu, suka yanka saniyan nan, wa ma kadu yaf'aluna, kaman baka ce sa yanka ta ba. Na'am, ja'ar mu.
وإذ قتلتم نفسا فادارأتم فيها والله مخرج ما كنتم تكتمون. فقلنا اضربوه ببعضها كذلك يحيي الله الموتى ويريكم آياته لعلكم تعقلون.
Allah ya ci gaba da ba da labari ƙarƙashin wannan saniya. Allah ya ce wa idh qultu wa idh qataltum nafsan fadara'atun fiha wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun fa qul nadribuhu bi ba'dihha kadhalika yuhyi Allahu al-mauta wa yuriikum ayatihi la'allakum ta'qiluna. Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, fadara'tum fiha, kuka dinga tunkuɗe ma juna kisan kan. Wanda ya kashe ya ce ba shi ba ne, wanda aka yi anguwansu sun ce me ba su shine ma'anar fadara'atun fiha, kuka dinga tunkuɗe ma juna kisan kai. Sai ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, amma ku sani Allah zai bayyana da abin da kuke boyewa.
Wannan gaban bayan Allah ya kamata ki gane, kaga barna ne aka yi, wanda ya barnan sai ya ɓoye, sai ya manna ma wani. Wai yara ne suka yi, aka samu matsala, suna kwanci gu ɗaya, sai ɗaya ya fitsari, ɗayan shi kuma ba shi ya fitsari ba. Wanda ya fitsarin wancan bai ba, sai ya tashi sai ya canja kaya, sai ya matsa da wancan mara fitsarin a jikin fitsarin. Yana tashi sai ya ce ma uwan, ai wane ya fitsari. Kuma ita uwan ta san wannan din baya yi, sai ya jefa ma uwan shakku. Wata rana Allah Maɗaukakin sarki sai ya farkar da uwan, tana kallon shi, shi ya mulala fitsarin shi. Wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. In dai abu laifi ne, musamman kai laifi kuma kai da laifin ka ɗauka kamar namu wani, wallahi Allah ya ƙyale ka, sai ya tura maka asiri. In kina wani laifi a ɓoye, ana son ki tuba ne, ba a son ki bayyana da shi. La yuhibbu Allahu al-jahra bi su'i min al-qawli illa man zulim. In kin yi wani laifi, kin san kina yi ko kin aikata, ki bakin iyawa, babu laifin da ba a tuba a kan shi. Wanda ya ce ta riga ta saba ko na riga na saba, ni ba zan iya dina ba, ƙarya ne wallahi. Duk laifi da kika san ana yi, ana rainon zuciya a kai. Kullum in wani wuri ne kike zuwa, ki rage, ki daina zuwa wurin. In wani abu ne ke sababar da wannan ta'addancin, ki yanke alaka da abun. In abokai ne ki rabu, in kawaye ne ki rabu da su. In waya ce ki datse abin da ke saki wannan shirmen. Ashe akwai sababi na daina ne barna, amma in kika doge a kai, wallahi sai Allah ya tuna asirin ki. Allah ya ce wa idh qataltum nafsan, ku tuna lokacin da kuka kashe rai, fadara'atun fiha, kuka dinga tunkuɗe mu juna, wanda ya ce ni ba ni ne ba, wanci ba ni ba. Sai ce wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna, Allah mai fidda abin da kuka kasance kuna boyewa ne. Sai ce fa kul nadribuhu bi ba'dihha. Bayan an riga an yanka saniyan, ce to yanzu ku ɗauki wani ɓangaren jikin saniyan ku bigi wannan mamacin. Allah ya ce kadhalika yuhyillahu al-mauta, haka ne fa Allah ke rayar da mutacce, wa yurikum ayati, yana bayyana muku ayoyin shi, la'allakum ta'qilun, ku zamanto masu hankali. Ashe in kina da ilimi akan wani abu kika doge akai, akwai rashin hankali a tare da ki. Shi wannan ya san shi ya aikata, ya ce ba shi ba ne, har aka zo da ma ya bamba kanshi a rufe, bai kowa ba kila ya bashi a gidan, a ce lafiya, ce wallahi wani zai kuce mana karin babanmu, a gaggauta a je a rufe shi. Wala Allah kila Allah bai tuna asirin shi ba, amma ka ɗauki ga kisan, ga hakin kisa, ga hakin manna ma wasu sharrin da ba su aikata ba. Shi ne Allah ce Allah mai bayyana abin da kuka kuna ɓoyewa ne. Aka ce ku ɗauki wani ɓangaren saniyan ku buge shi zai miƙe. Suka ɗauki ɓangaren saniya suka bugi wannan bawan Allah, ya miƙe dar, ya magana ya ce wane ɗan uwana shi ya kashe ni. Wannan shine ka'ida gaskiyar lamari. Mawallin shayi duk da ayin tana da buƙatar mu dan ƙara tsawwalawa, malam ya ce mun lokaci ya matso. Wancan gaban da muka ɗauka a baya na kan cewa Allah yana bayyanar da abin da kake yi in kana yin shi a ɓoye. In laifi ne bayan Allah, ki daure ki daina. Allah bai so ya rufa miki asiri. Wata taɓa yin wani kalan laifi wanda inda wani ya gani ba ta sake mutunci a unguwarsu. Allah sai ya rufa mata asiri. To sai ki rufa ma kanki asiri. Ki ƙoƙari ki tuba. Ki Dauda cikin dare ki ce Allah ka yaye min wannan bala'i da ka jarabce ni shi. Ki dinga istighfari, ki dinga roƙon Allah madaukakin sarki, kar ki ba wani labari. Duk abin da yake laifi ne kika aikata wani bai sani ba, wallahi kar ki ba wani labari. Allah ya ce la yuhibbu Allahu al-jahra bis-su'i min al-qawli. Wannan din daidai yake da ki ma Allah ta'addanci ba. Kin yi laifi a ɓoye ba sani ba, amma zai ce maka wancan ai kaza na yi. Wannan abin ta'addanci ke ma Allah madaukakin sarki. Daga nan Allah ya buɗe ƙofar tonon asirin ki kenan. Kawanki ta faɗa, an faɗa a can, ta sake tuna miki asiri. Kin yi ba wanda ya sani ko? Ki ban mazuciyanki, amma kuma ki tuba. In kika ɗauke kina yi, wallahi inda baki taɓa zato ba a nan Allah zai tona asirin ki. Inda kika fi aminci, wanda kika fi jin nauyi, wallahi shi Allah Maɗaukakin sarki zai nuna ma. Ga misali kwakwara, wani bawan Allah suke da mu'amala da shi da wata mata. Ita matan ba ta da miji. To a tunanin shi da kallon shi, duk wanda yake mu'amala da shi a cikin garin nan bai da mu'amala da can wurin. Suna da mu'amala mai ƙarfi tsakanin shi da matan. Wata rana sai ya tashi ya je wurinta. Shi kuma akwai wani abokin shi ne ko aminin shi ne Ko dai suna da mu'amala mai ƙarfi a matsayin su duka da mutanen kirki. Shi kuma yana da wancan ɗabi'an, yana mu'amala da wancan matan. Ashe shi kuma wannan mutumin da suke da alaka da wancan, shi kuma suna da alaka na jini da wannan matan, kuma ya san wannan matan a danginsu ba mutumin kirki ba ne. Wata rana kwatsam yana wurinta, Allah sai ya kawo wancan ɗan uwan nata kuma abokin shi, ta yadda a zaton shi wanda ke yankin su ba zai taɓa zuwa wurin ba, sai ga wanda bai taɓa zato ba Allah ya jefo shi wurin. Aka idan mage, wane ya ce wane ka san shi ne ka ha? Mene alaƙanka da ita? Da ya gan shi ya zo sai ya zaton me shi ma abin da ya ce shi ya kawo shi wurinta, shi kuma dan uwanta ne. Ya ce kai wane ya aka yi kaza? Ya ce bai da hujja. Wancan ya fito ya ce baba wane, wancan ya fito ya ce baba wane. Ya ga dai babu yadda za a yi, wannan matan yar uwan shi ne kuma ya san ɗabi'arta. Shi kuma wannan gashi Allah ya tona asirin shi bai taɓa zato ba. To duk inda kike zato kina ganin mafaka ne, Allah maɗaukakin sarki zai iya jefo wani ɗan kusa da ku wanda kina jin nauyin shi, Allah ya tona asirinki a gaban shi. Baki taɓa zato ba. Haka ka'idan Allah ki, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. Allah yana iya bayyana da abin da kuke boyewa, musamman a ce abin nan ba abin kirki ba ne ba. Kuma ki makanki kiyamul layli, in kina laifi ba wanda ya sani, ki rufa makanki asiri, ki daure. Ana karɓan addu'a a sujuda, ana karɓa a tahiyyar ƙarshe kafin a yi sallama, ana karɓa in kika yi azumi, in ki karanta Qur'ani kika gama, ana tawassul da shi akan roƙi Allah ya yi mutum abu. Duk wannan ki kaki taɓa yadda da ki amince ma abin da yake yi wai asirin ki ya rufu kenan. A'a, in dai laifi ne ki tuba. Wallahi aikin alkhairi ma an yi Allah ya tona asirin mutum, ballantana mummuna. Don haka ina ƙara jan hankali na da naku, duk abin da kika san Allah baya so kuma ke kin san kina da wannan tunanin akan shi, ki roki Allah madaukakin sarki ya yi miki, ki roƙe shi, ki bauta mai, ki koma gurin shi. Manzo Allah ya ga Ibn Mas'ud na karanta Qur'ani, ya zo ya cin mai, ya gama, annabi ya tsaya yana sauraron shi, sai ya ce mai, ya cin mai yana da, sai ya ce sal tuqa, ka roki Allah a nan gurin za a baka, ka karanta abin da yake kai, za ka yi tawassuli shi a biya bukatanka. Ashe in an karanta Qur'ani ana tawassuli shi a samu biyan buƙata. In kika koma gida yau kika karanta Qur'ani, sai ki ce ya Allah, ka san ina da ɗabi'a kala kaza, Allah ka yaye mun, Allah kakka tona min asiri, Allah kakka kunyata ni. Ki ƙoƙarin bari, amma wallahi kina tafi da wannan abin, Allah zai tona asirinki. Wata wallahi a duniyar rayuwarta nononta ya bare kenan gaba ki ɗaya. Akwai abin da ba a sani ba, in ya bayyana wallahi ke kin mutu gaba ɗaya. Sai dai aka yi ki ƙauye ba, baiwan Allah, ƙauyen ma yanda ba san me irin wani ɗabi'an ba. A don haka ki tuba, ki bari. Allah Maɗaukakin sarki yana tona asiri mai ɓoye laifi. Watan wata rana wallahi Allah sai ya tona asirin ki. Ba wasu ya ce komin nisan jifa, wallahi in dai kina abu Allah baya so, wata sai ya tona asirin ki. Ina jan hankali na da naku bayan Allah, in kin san kina da wani illa ba wanda ya sani, ki rufa maka kanki asiri, Allah ya rufa miki asiri. Ki tuba kafin Allah Maɗaukakin sarki ya tona miki asiri. Babu duk cikin kunnan babu wacce muke so mu ganta cikin matsala. Wallahi fatan mu yinda muke zaune Allah hada ma gidan aljanna. Amma a duniya a ce ga wani abu yanzu ke kin yi na jin kunya, wallahi ba za mu ji daɗi ba. Hankalin mu zai tashi saboda burin mu cewa da mu da ke mu haɗu mu tafi gidan aljanna. Amma an jefa miki kunci a rayuwa, mene amfanin shi? Amma waye haifar da abin? Waye jawo abin? Shine ke. Idan haka bayan Allah, ki koma tsakaninki da Allah Maɗaukakin sarki ki tuba, kuma ki riƙa kiyaye sallah akan wasta'inu bis sabri was sala. Wani bawan Allah ya je cimma wata mata kawai da wuce kasuwa ba, ya ga mata ta garu, ya ce kai, ita ta fito tana dan mu'amala, sai ya ce shi ko diddin da za a yi sai ya zina da wannan matan, kuma shi ɗabi'an shi ne. Ina zuwa ya je ya zagayo shi, sai ya ce mata bayan Allah, kin ji ga abin da ke yau dare ta yau dare ta gobe. Wata sai ya ce mata ga dai abin da nake nufi. Ta ce haka ke da buƙata, eh, amma gaskiya ni zan amince maka, amma zan sa maka sharadi. Duk sharadin da zaki samu zan ɗauka. Ta Ya ce to abin da nake da buƙata da kai shine kai sallah daga yau zuwa rana ita yau, kar ka sake liman ya kabbara ba tare da kai ba. In ka cika wannan satin cir, in ka je ka natsu hankalinka ya kwanta, kai kabbara, ka ɗaukake tunaninka da duniya kaf. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ta ce ka kiyaye sallan nan, kakka bari liman ya kabbara baka a masallaci, kuma ka yaye ma kanka tunanin duniya. Ya ce an gama, wannan shine kawai, ce shi kaɗai ne. Yau yana komawa masallaci ya riga liman zuwa, ake sallah gobe jibi, wataran an cika sati ɗaya, bayan Allah bata ga mutum ya dawo ba. Ba za ta saka gama a kasuwa, Allah ga wata malam ya ce ni wallahi ba ni ba ne, ba wanda muka yi magana a kai ne, ai ba za ka bace mun ba, mun yi alkawari ka cika. Ya ce ni wallahi ba ni ba ne, ba ruwa na dake. Tanha anil fahsha'i wal munkar. In kika ga sallan ki bai hana ki mummuna abu, ki tuhuma kina yi da kyau, ki tuhumi sallan kina yi yanda annabi ya ce a yin. Fa inna khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. In kina neman shirya ki bi shirya manzon Allah. Ki doge masalla akan lokaci, kar jajjagen kayan miya ya hana ki yin sallar la'asar sai lokaci ya ƙure. Ana kiran sallah yi gaggawa ki tsaya ki addu'o'in ki a nan gurin a sujuda, ki ce Allah ka yaye min kaza, Allah sai ya kalle ki da idan rahama. Ki dinga karanta Qur'ani kina tawassuli da shi. Amma ke kenan ba ki da komai sai jin waƙa, kuma kina son wai Allah ka ba da anki. Ai ana samun matsala bayan Allah. A don haka mataki na farko ki kiyaye sallah, sallah ke canja daga yau da girman Allah. In kika ji an kwaɗa kiran sallan azahar, ki ƙoƙarin yin sallan azahar akan lokaci, kuma ki kakkaɓe mazuciyarki tunanin duniya. Kafan ki kalli alkibla, ki kalli inda goshin ki zai kai ƙasa, ki ci gaba da sallan ki. Ki dinga roƙon Allah madaukakin sarki, ya Allah yanda ka rufa mu asiri ba wanda ya sani, Allah kaka tona mu asiri. Duk wata wallahi in asirin ta ya toni, wallahi har ƴaƴanta sun mutu, ba ita ba, ƴaƴanta kansu an musu illa, ballantana kuma ita. Duk abin da zai ja miki illa a mutunci gudun shi ake yi bayan Allah. Shi yasa in mutum ya ci maka mutunci a musulunci ba a yafewa sai ya barantar da kai. Wani kawai zo ya ce wannan kanwan wani tana mazinaciya ne, sai ya ce ya ji abin da ya yi kuskure, bari ya je ya doke ta. Sai ke Aisha wallahi na taba ce gaskiya mun taba zama a dandalin mu na ce miki wallahi ke mazinaciya ne, amma dan girman Allah na tuba ki yafe mu. To ni abin da nake roƙo a wurinka yanzu, ka koma inda ka ce ni mazinaciya ne, ka ce musu ƙarya kake yi. Haka annabi ya ce a hadisi, ka je ka ce musu ka sharri kai mun ƙarya kake yi. In aka faɗe ki musamman a san ke mutumin kirki ne, yana faɗa yau za ta fashe. Ka ji abin da ɗan wanti wallahi ai wani ya gaya mana ɗan angunsu ne, kin ga ya miki illa. To in ya taɓa miki mutunci ta hanyar ƙazafi ya makanar da ki, to ballantana wannan ba ƙazafi ba, ba sharri ba, ke ne kika aikata abin ya fito fili. Akwai matsala bayan Allah. Kin shiga kunci, yan uwanki sun shiga kunci, duk wanda ya san ki yake mu'amala ya shiga cikin kunci. A don haka bayan Allah akwai misalai da yawa irin wannan. Akwai yarinyar da an san ta mutumin kirki na cikin garin ku, ta tafi sabon gari, daga zuwa ta cire dogon hijabi ta wani mummunan shiga. Ana cikin wannan bayan la'asar fa samari suka kama ta, wani ya cire wuka ana aka tasa ta gaba wuce. Duk inda za a wuce in an taso a ga mutane da wuƙaƙe a hannu. Wani ustazu fa da yankakken wandon shi ya hango ya je ya ƙarfin hali ya tafi. Yana zuwa ya ce Allah bai baka san kanwana ne ba. Ustaz kanwanka ne? Ya ce kanwana. Duk buga yan tajira nan sun kasa karɓan yarinyar. Amma ustazu Allah ya mai taimako ya yi kurmi ya ƙarfin hali bai taba ganin yarinyan ba. Wanda ke sabon gari mene alaƙa shi da cikin Zariya mai ruwan shi ba ne. Ya ƙarfin hali ya je ya cin musu, ya ce ai kanwana ne. Daga zuwa ya daga tafi ya watsa ma yarinya tafi, suka ce ustaz ka daina marinta, ta yi shiga ne irin namu. Ko wallahi ustaz bai santa ba. Ustaz ta yi shiga irin namu ne, ka daina marinta, ka yi haƙuri ustaz, insha Allah. Ce ke kake sake irin wannan shigar. Kuma ya kuma kai mata faɗa, ya kai ta gidan shi. Me ke gudana yanzu? Ya ce ita wallahi ta firgita daga cikin Zariya take. To yanzu gashi ne aka ba ta abinci, dawo sallar magariba ya ce ma yaro ɗauki mashin ka fidda ita bakin hanya ta tafi. Ya ce wallahi in ta fita za su kama ta, ta firgita. Ya za a yanzu? Sai dai shi ustaz ya ɗauke ta daga nan ya kai ta. Sai ya ce a'a, abin da nake buƙata shine a nemi wani ɗan uwanki zo su tafi da ke. A ina ke ta cikin garin Zaria? Wannan jakan ba ce hijabin da na fito da shi daga makaranta ne wannan.
Aka ɗauko hijabi tun daga kai har ƙafa, yudnina alaihinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzain. Aka kira wanda aka ce ke yar ina ce ita ne, to yanzu in mun faɗi, in mun kira wanda daga cikin Zariya zai gane ke yar ina ce, yar anguwa kaza. Aka ɗaga waya aka kira wasu daga cikin malaman cikin garin nan, an muna da buƙatar da Allah wani a anguwa kaza. Sai kuci kuma malamin sai ya ce shi ma da lambar wani ɗan wurin, sai ya ɗaga waya kira shi ya ce da Allah akwai yarinya mai kama kaza da kama kaza, yar gidan wane, wane ne wane unguwanku? Sai ya ce eh, gidan su wane ne. Sai ya ce to je ka da su da Allah ka ce musu ga abin da ke gudana, amma kuma su wuri kaza. Aka samu samari guda uku suka ɗauko mashin, biyu a mashin ɗaya, ɗaya a mashin shi kaɗai, suka tafi. Ana zuwa aka cimma yarinya, hankalin kowa ya tashi. A gida ba san tsoron ɗabi'a ba, ɗan anguwa ba san tsoron ɗabi'a ba, amma kuma ga matsala ya faru. Kaga dole wa'anda suka je a yi mata nasiha nan gurin ta ƙara rufa ma kanta asiri. Ustazu ne dai ya sani, shi kuma wancan nagon da aka je aka tambaye shi bai san me ke gudana ba. An tambaye shi wane ina ne gidan wane a anguwanku, menene ke ra'ayi a gidan bai sani ba, amma ina ne gidan wancan, gidan su wani? Sai ya ce da Allah muna da buƙatar wani daga cikin gidan. Bayan Allah, wallahu mukhrijum ma kuntum taktumuna. In kina ɓoye laifi watan Allah zai bayyana shi da baki taba zato ba. A haka bayan Allah mu kan mu fada, mu cije, mu dage, mu ga mu aikata laifuka irin wannan ba. Bayan Allah kisan na da faɗi, ba mu kai ƙarshen shi ba, amma Allah da gobe za mu dasa daga inda muke. Ina jin kilan tambaya ɗaya za mu ansa na lokacin ya cikin ma su tambayi gobe sai gobe. Tambayoyi ga baki ɗaya sai gobe Allah kai mu. Kuskuren da muka yi Allah ya fi mana, daidai Allah ya tara mu cikin ladan shi. Sannan kuma muna ƙara miƙa gaisuwa daga iyayenmu a kan rasuwar ɗaya daga cikin tsofaffinmu. Allah maɗaukakin sarki ya mata rahama.
Amin.
Allah maɗaukakin sarki ya yi mata duk da ta yi. Tana ɗaya daga cikin wanda suka jajirce akan wannan majalisin ya kafu. Annabi ce man dalla alkhairi ka fa'ilihi. Kaga yanzu ta ba da kamasho wurin tafiyan nan, duk abin da aka yi na alkhairi zai je mata akawun ɗinta. Shi yasa kullum ka riƙa aikin alkhairi din ka samu daraja wurin Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya yi mata kuskurenta. Duk wanda yake da alaka na raye masallacin nan, kama daga kan liman da duk wanda yake zuwa ya ba da tallafin shi wannan masallaci, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya rufa mai asirin shi.
Amin.
Mai wannan gida Malam Muhammad Awwal Yalwa, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya kankare mai kusakuran shi. Allah ya yalwata mai, Allah ya madaukakin sarki ya haska kabarin shi, Allah ya rufa mu a iyalan shi gabaki ɗayan su asiri, da wanda ya gada filin da wanda su ma za su gaji wanda ya gada, duka Allah madaukakin sarki ya rufa musu asirin su.
Amin. Amin.
Wannan daki da muka taro a yau, Allah madaukakin sarki ya tara fuskokin nan a gidan aljanna. Allah madaukakin sarki ya haɗa mu da ku a gidan aljanna, muna ganin juna muna jin daɗi. Kar Allah ya kaddara mu tsine mu juna a filin kiyama. Kuskuren da muka cikin karatun nan Allah ya yafe mana.
Amin.
Daidan da muka samu a ciki Allah ya ba mu ladan yin shi. Allah kuma ya ba mu ikon aikata amfani da abin da muka ji. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.